In fa aka maganan kurakuran gyaran kurakuran Tinubu, wallahi dare dubu, rana dubu, awa dubu, shekara dubu ba ka iya gama ƙirgar ɓanna da Tinubu ya yi. Ita kanta gwamnatin gaba ɗaya ta Tinubu, gwamnati ce firgice take, tsorace take, wallahi ba san mafita ba. Lalibe suke a cikin duhu, kamo wannan saki, kamo wannan saki. Ai daga inda aka ce babu alwala aka yi sallah, to sallan nan in ka yi raka'a dubu, kai dai ka san baka da sallah wallahi. In ka yi raka'a miliyan, kai dai ka san baka da sallah wallahi. In kuma lada kake nema, ka san baka da lada wallahi, kuma ka san makomarka.
To amma Malam Mahdi Shehu, shugaban ƙasa ya naɗa waɗansu, ya sauke wasu, ya kuma sauyawa waɗansu wurin aiki. Me ya fi burge ka a waɗannan matakai na shugaban ƙasa?
Ni idan akwai abin da ya birge ni wajen wannan kwama calar ministocin, shine bata canza zani ba. Doka aka kafa a cikin daji, zaki ya kafa doka, sai ya ce ma namun daji gaba ɗaya daga yau na kafa doka, babu sauran cin kajin mutane. Kowa ya ji, dabbobi suka ce kowa ya ji. Sai mazuru ya ce ma zaki, ranka ya daɗe, na yi da na tuba, amma ga kaza a bakina, banda doka ka ta fara sai na cinye wannan da bakina.
A masu bibiyar DW Hausa, barkamu da wannan lokaci. Muna tare da Malam Mahadi Shehu, a mai sharhi kan lamuran yau da kullum a arewacin Najeriya.
To Malam Mahadi Shehu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauya wuraren aiki ga waɗansu ministocinsa, ya ma sallami wasu. Waɗanda ya sauyawa wuraren aiki ana ganin kamar ya ɗora ainihin ƙwarya a gurbinta. Kai kana sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya kake ganin garan bawul da shugaba Tinubu ya yi wa ministocinsa?
Kana iya kwatanta shi game da kamar gidan kasino, wato gidan caca. Shi ka san gidan caca dama ƙudurin kowane mai mashin na kasino shine ya talauta wanda ke zuwa yana yin wannan caca. In ya talauta shi kuma ya ƙara ɗauko ne ya talauta shi, haka zai ta yi sai ya talauta kowa. Saboda haka tun da ya ce ya cire su ne wa'anda ya cire saboda rashin sanin makaman mulki, saboda rashin iya mulki, saboda rashin ƙwarata mulki, to wa'annan da ya kawo sababbi ina suka yi mulkin aka gani bar a sun iya, ina suka yi mulkin aka gani bar a sun ƙware, wata madogara ke akwai na ɗora su. Haka dai haka dai, ya yakumbo ya 'ya'yanta, ya tsofaffin ya sababbin. Abin da ke ci ma Najeriya tuwo a ƙwarya fa shine magana tattalin arzikin ƙasa da ya kare da kuma rashin tsaro. Amma in ka diba gaba ɗaya bai taɓa kowa a sashen tattalin arzikin ƙasa ba, bai taɓa kowa a sashen tsaro ba. Kawai kamar ka je ne cikin daji, zaki ya yi kashe-kashe ya cinye na wani daji daban, sai shugaban daji sai ya zo daji ya ce ya zo ya hukunci. Da ya zo hukunci sai ya samu kure, gafa zaki ana ganin shi shi ya ɓannan nan, sai ya kashe kurege, sai ya kashe gahiya, sai ya kashe bushiya, sai ya ce ai ya kawo zaman lafiya a cikin daji. Wannan shi ne abin da Tinubu ya yi. 'Yan Najeriya ba mahaukata ba ne, mun san abin da muke yi wallahi.
To amma da yawa daga cikin sabbin ministocin, a ainihin bayanan da aka rubuta a kansu na nuni da cewa suna da gogewa a fannoninsu daban-daban. Haka na nufin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kamo bakin zaren warware matsalolin da ake ganin su ne suka addabi Najeriya?
To ai shi in fa aka maganan kurakuran gyaran kurakuran Tinubu, wallahi dare dubu, rana dubu, awa dubu, shekara dubu ba ka iya gama ƙirgar ɓanna da Tinubu ya yi. Saboda haka cire tsirarin ministoci, kawo wasu can wa'anda ba ma wasan da san da su. Wai da sunan gyara, ai wannan wasa ne na raina hankali, wasa ne na wayau, wasa ne na ɓuya, wasa ne na gafala. Gyara dai ake cewa za a yi, to maga da za a yi gyara da wannan iri da irin waɗannan ministocin. Ita kanta gwamnatin gaba ɗaya ta Tinubu gwamnati ce firgice take, tsorace take, wallahi ba san mafita ba. Lalibe suke a cikin duhu, kamo wannan saki, kamo wannan saki. Babu wani abin da za su kula na alheri, saboda ai daga inda aka ce babu alwala aka yi sallah, to sallan nan in ka yi raka'a dubu, kai dai ka san baka da sallah wallahi. In ka yi raka'a miliyan, kai dai ka san baka da sallah wallahi. In kuma lada kake nema, ka san baka da lada wallahi, kuma ka san makomarka.
To amma Malam Mahdi Shehu, shugaban ƙasa ya naɗa waɗansu, ya sauke wasu, ya kuma sauyawa waɗansu wurin aiki. Me ya fi burge ka a waɗannan matakai na shugaban ƙasa?
Ni idan akwai abin da ya birge ni wajen wannan kwama calar ministocin shine bata canza zani ba. Doka aka kafa a cikin daji, zaki ya kafa doka, sai ya ce ma namun daji gaba ɗaya daga yau Na kafa doka, babu sauran cin kajin mutane. Kowa ya ji? Dabbobi suka ce kowa ya ji. Sai mazuru ya ce ma zaki, ranka ya na yi da na tuba, amma ga kaza a bakina, banda doka ka ta fara sai na cinye wannan da bakina. So daga ni abin da bige nake nan, ya Yakumbo ya 'ya'yanta, ya shekaran jiya, ya jiya, ya yau, ya Barau, ya igge, shikenan.
Sai kuma ga sabuwar doka fadar shugaban ƙasar ta fitar, inda ainihin shi shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu yake umurtar ministoci da shugabannin hukumomi da sassan gwamnati a ainihin nasu rage jami'an tsaro da yawan motocin da ake musu ayari, wato convoy. Watakila dai a nan ajika, wato ainihin ajika kana yabon ita gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kenan.
Ko yanzu har Bola Tinubu ke ce wai ministoci da jami'an gwamnati su rage manyan manyan motocin da ke bin su, su rage masu yi masa ayarin motoci, su rage jami'an tsaro. Sai mu fara da kan kai da ka ɗauki dukiyar mutane ka durmiya hannu ba izinin mutane ka sai jirgi bayan akwai jirage. To kuma shi ake ce mai dokar bacci yana gyangyaɗi. Wallahi dariya za su yi mashi. Munan dariya muke wallahi. Cewa ga tsohon nan ya ruɗe ya firgice, ya yi amai, ya yi lashe, ya lashe, ya yi tuntuɓe, ya yi gudu, ya yi ihu, ya yi dariya, ya yi murmushi, ya yi ihu. Wannan in aka lura shi ne abubuwan da ke faruwa. Ba alƙibla, ba sanin makamai aiki, ba ƙwarewa, ba gogewa, ba birgewa, sai firgici, sai tsoro, sai fargaba, sai kame-kame, sai numfashi, sai mafarki. Haka dai, haka dai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.